سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraronmu a wannan darasi namu na Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan tashan talabijin na Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba, muna bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a darasin baya. Idan ba ku manta ba, ‘yan uwa masu sauraro, lalle mun yi bayani a baya cewa a shekara ta 10 bayan hijira, wato a shekara ta 10 da annabci, lokacin da bayan an ba da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama annabci da shekara 10, bi ma'ana shekaru 3 kafin hijira, Allah ta'ala ya karɓi ran Abu Talib, ɗaya daga cikin jigajigan da suka kasance garkuwa da shamaki kuma kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, musamman a birnin Makka, wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga al'umma. To bayan mutuwan Abu Talib da ainihin watanni 2 ko 3, sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sake jarraban manzon Allah da rashin ɗaya daga cikin manya-manyan matallafa masu taimaka masa da ainihin shawarwari da dukiya da ƙarfafa hali da ƙarfafa gwiwa. Wannan baiwar Allah ita ce Nana Khadija radiyallahu anha, wanda ita ce uwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka karanta can baya. Manzo Allah ya aure ta yana da shekara 25.
Ita kuma tana da shekara 40 da wani abu. Kuma dalilin wannan aure, kamar yadda ya gabata, shine harkan kasuwancin da Annabi ya gudanar cikin dukiyanta tare da bawanta ko yaronta Maisara. Wannan yasa Maisara ya ɗauki dukkan abin da Annabi yake aikatawa, wato darussan abin da Annabi ke aikatawa, ya faɗa wa uwar gidansa ko uwar ɗakinsa, ita ce Khadija radiyallahu anha. A dalilin haka ita kuma ta yi sha'awan cewa ya kamata ya zamo mijinta, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara aka ɗaura aure. Har ila yau, saboda wannan auren da aka yi, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aka samu danƙon zumunci da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda hakan wato ya haifar da aka samu daidaituwan al'amura a cikin rayuwar addini ko rayuwar musulunci gaba ɗaya. Don babu yadda za a yi a karanta tarihin musulunci, a karanta rayuwar Annabi, ba tare da an yi tarkizi, wato an tsaya an yi bincike, an yi cikakken bayani akan wannan baiwar Allah na Khadija radiyallahu anha ba. Saboda akwai hadisin da Annabi yake cewa, wanda Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya fitar cikin Musnad nasa, cewa manzo Allah ya ce, lalle wannan baiwar Allah ta yi imani da ni a lokacin da babu wanda ya yi imani da ni, ta gasgata ni a lokacin da mutane suka karyata ni, ta taimake ni da dukiyanta a lokacin da mutane suka hana ni dukiyansu, sannan kuma Allah ya azurta mun ‘ya'ya daga gare ta, wanda kuma sauran mata Allah Tabaraka wa ta'ala bai bani wannan arziki ba. Kamar yadda muka yi bayani, lallai Khadija radiyallahu anha ita ce farkon wanda ta fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman ma a cikin mata. Wasu malamai suka ce amma duniya gaba ɗaya, tun da dama mutum ya ɗebo abu, to matarsa ita tafi cancanta ta fara sanin halin da yake ciki. To hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka bashi wannan matsayi, matarsa ita ta fara sanin komai kafin ya faɗa wa kowa. Tunda lallai hakika wannan baiwar Allah kafin ta yi imani da shi, ita ta fara ƙarfafa shi. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da ayoyi guda uku cikin suratul, ayoyi guda biyar a cikin suratul Alaq, bi ma'ana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Lokacin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyar wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a kogon Hira, ai ya dawo gida a tsorace, ya dawo gida a rikice. Ita wannan baiwar Allah ita ta ƙarfafa shi, ta ɗauke shi ta kai shi wajen ɗan uwanta wanda yake masanin littafin Attaura da Linjila ne, saboda ya yi tanassara, ba nasare ne, shine Waraka. Da ya yi bayani wa Waraka, Waraka kuma ya ƙarfafa gwiwan Annabi, ya gwada masa cewa kar ya damu, ai wannan sako ne daga wajen Allah, wanda ya zo wajensa mala'ika ne. Duk wannan bayanai ko waɗannan bayanai an same su ne a dalilin Nana Khadija radiyallahu anha. Idan da bata ba da shawarin aje wajen Waraka ba, to da za su zauna cikin damuwa, ita ma ta shiga damuwa, saboda ta ga mai gidanta ya shiga damuwa. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata basira, ta ɗauki Annabi ta kai shi wajen Waraka, kuma aka ƙarfafa masa gwiwa, aka tabbatar masa. To a karo na biyu, lokacin da Allah ya saukar masa da ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, nan ma ta ƙarfafa shi, kuma ita ta fara yin imani da shi. Shi yasa lokacin da ta yi imani da shi, ai duk duniya babu wanda ya yi imani da Annabi. Saboda haka ita ta fara yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato Khadija radiyallahu anha. Sannan kuma ta yi amfani da dukiyanta wajen taimaka wa Annabi, tunda ita take shirya masa guzuri iri daban-daban ya tafi kogon Hira a lokacin da yake bautan Allah subhanahu wa ta'ala kafin a bashi ainihin annabci da manzanci. Ta yi amfani da dukiyanta a wurare daban-daban, ta ɗauki ɗawainiya na harkokin addini daban-daban. Shi yasa Annabi ya ce ta bani dukiyanta a lokacin da mutane suka hana ni dukiyoyinsu. Sannan kuma wannan auren da aka yi, zaman da ta yi a gidan Annabi, Na tsawon ainihin watanni ko kuma shekaru masu yawa. Hakika Allah ta'ala ya kaddara an samu 'ya'ya masu yawa, saboda an samu Ummu Kulsum, an samu Zainab, an samu Ruqayya, an samu Fatima, waɗannan mata kenan guda huɗu. Sa'an nan kuma an samu Abdallah, an samu Alqasim. Wasu malamai suka ce akwai at-tayyib aw at-tahir, wasu kuma suna ce Abdallah shine at-tayyib wa at-tahir, maza kenan. Amma sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala kusan dukansu ya karɓi ransu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in banda Fatima radiyallahu anha, ita ce wanda ta rage a bayan annabi, kuma bayan annabi da wata 6 ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ranta. Don haka Allah ta'ala ya azurta annabi da 'ya'ya maza da mata, wato ta hanyar Khadija radiyallahu anha. Yasa ita ɗin nan jigo ne babba a cikin rayuwar annabci da rayuwar manzanci, bi ma'ana rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka annabi ya samu gamsuwa ƙwarai da gaske, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali a dalilin Khadija radiyallahu anha. To kwatsam a shekara ta 10 da annabci, bayan mutuwan Abu Talib da watanni, sai Allah ta'ala ya karɓi ran Khadija radiyallahu anha. To wannan rashi da ya faru, hakika annabi ya yi bakin ciki ƙwarai da gaske, musulmi ma sun yi bakin ciki ƙwarai da gaske, tunda manzo Allah tun da ya aure ta bai mata kishiya ba, ita kaɗanta ta zauna a gidan annabi bai mata kishiya ba. Sai daga baya sauran matan da ya aure su ne sa'an nan suka zauna da kishiyoyi. Amma ita Khadija radiyallahu anha gidan annabi wato ta zauna ita kaɗanta ne, ita kaɗanta ta zauna. Kuma lokacin da Allah ya karɓi ranta, manzo Allah yana da shekara 50 ne a duniya. To idan an haɗa da 25 da ya aure ta, wato sun zauna shekaru 25 kenan. Tunda ana kyauta zaton a shekara ta 10 da annabci Allah ta'ala ya karɓi ranta, kuma annabi an ba shi annabci ne yana da shekaru 40. To idan an ƙara shekara 10 ya zama annabi yana da shekaru 50 kenan. To a shekaru 50 ɗin na Allah ya karɓi ranta. Kuma kafin nan lalle hadisai da dama sun tabbatar wata rana annabi yana zaune sai mala'ika Jibrilu ya zo ya same shi ya ce, to Khadija tana zuwa yanzu, idan ta zo kai mata sallama, ka isar mata da sallaman mala'ika Jibrilu zuwa gare ta. Yanzu nan za ta zo maka da wani abinci ko abin sha wanda za ta kawo maka. To idan ta zo ka yi isar mata da gaisuwa. Kamar wani ne ya ce ya zo ka ce a isar min da gaisuwa, ballik ilaihi, bi ma'ana ka isar masa da ainihin gaisuwa ta ko kuma sallama ta, tunda za a ce assalam. To a isar mata da gaisuwa. To duk wanda kuwa aka ce an isar a isar masa da gaisuwa, musamman ma mala'ika ya ce a gaishe shi, ai ga dukkan alamu yana da martaba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da baya da martaba ko da bata da martaba, da mala'ika ba zai ce a isar mata da gaisuwa ba, musamman ma kalma mai tsada assalam, bi ma'ana aminci, ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan za mu iya fahimtar cewa lallai tun a nan duniya Allah ta'ala ya gwada wa annabi darajan Nana Khadija radiyallahu anha. To bayan mala'ika Jibrilu ya ce a isar mata da gaisuwa, sai ya ce kuma wa bashirha, kai mata albishir da ainihin gida ko bene a cikin gidan aljanna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Ai mata albishir da gidan aljanna da wani bene dan kararre a cikin gidan aljanna, babu hayaniya a ciki, babu wahala a ciki, za ta yi walwalanta yadda ta ga dama. To da wannan ne ittifaqan malamai suka ce tana ɗaya daga cikin wanda aka yi musu albishir da gidan aljanna tun daga nan duniya, tun kafin ma ta ainihin tafi lahira, tun kafin manzon Allah ya bar duniya. Dama annabi shi yake yin albishir wa mutane bisa umarnin Allah. Ba wai haka kawai annabi yake kirkirowa yake raba aljanna wa kowa yadda ya ga dama ba, kamar yadda waɗansu mashirmata suke raba aljanna ma waɗanda suka ga dama. Wallahi annabi bai yi haka ba. To tunda kuwa annabi bai yi haka ba, bai raba aljanna yadda ya ga dama ba sai da umarnin Allah. To mashiriritan da suke raba aljanna haka kawai su shiga taitayinsu.
Don abin da suke yi ba daidai ba ne, shirme ne, ruɗe mutane ne da lalata musu al'amuran addinin su da aƙidansu. Akwai wani mutum wanda ya yi ta hidima wa annabi, sai maza Allah ya tambaye shi, ka tambaye ni wato me kake so? Sai ya ce ina son murafaqata ka fil janna, in kasance dab da kai ka faɗa da ka faɗa cikin gidan aljanna. Sai maza Allah ya ce ba gaira zalim, ba za ka tambayi koma bayan wannan ba, saɓanin wannan, saboda ni ba na raba aljanna, ba ni ba da aljanna. Manzo Allah ba ya ba da aljanna, ba ya raba aljanna, Allah shi yake ba da aljanna, shi yake raba aljanna. Waɗanda aka ce musu albishir ma Allah ne ya sanar da shi, ba don Allah ya sanar da shi ba da ba zai faɗa ba, tunda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Manzo Allah ya ce wa gaira zalik, ka tambayi wani daban mana, tunda ba ni raba aljanna, ba ni ba da aljanna. Sai ya ce ni dai abin da nake so kenan. Ya ce a to zan iya taimaka maka, amma kuma kai ma ka taimaka wa kanka bi kasrati sujud, da yawan yin sujada wa Allah, don saboda mafi kusancin lokacin da bawa yake dab da Ubangiji a cikin sallah ko aikin ibada shine hina yakunu sajidan, lokacin da ya kasance a sujada. Tunda idan ya yi sujada ya riga ya gama gwada cewa shi makaskanci ne a gaban Allah. To mutum ya yawaita yin sujada, to za a yi ta kusantar da shi zuwa ga Allah, wannan zai taimaka masa. Manzo Allah sai ya agaza masa ya samu ya shiga aljanna, tunda manzo Allah yana da ceto kashi daban-daban, ash-shafa'atul kubra da kuma ainihin ceto na sauran wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi dama yayi ranar tashin alkiyama. Shine manzo Allah ya ce to ka taimaka wa kanka, ka taimaka mini da yawan yin sujada. Bi ma'ana in ka yawaita yin sujada ni kuma zan taimaka maka, mu taimaka wa juna kenan. Amma manzo Allah baya ba da aljanna, baya raba aljanna. Don haka duk waɗanda aka yi musu albishir da gidan aljanna, daga ciki akwai Nana Khadija radiyallahu anha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi rahama ne cewa ya musu albishir, ya sanar da su wannan cewa Allah ta'ala ya ba su gidan aljanna, ma annabi ba shi ya kirkiro da kansa ba, ya kamata a gane wannan. To hakika Nana Khadija uwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da hadisi ya ambace su su kaɗansu cewa Allah ta'ala ya ba su gidan aljanna cikin ingantattun hadisai. To shi yasa lalle gudumawan da ta bayar ta taimaka wa musulunci ƙwarai da gaske, kuma manzo Allah ya samu ainihin kwanciyar hankali da natsuwa da kasancewa tare da ita, tun da gashi Allah ya azurta shi da 'ya'ya, ga shawarwari masu yawa waɗanda suke masu amfani, wanda waɗansu mazaje ma ba za su iya bayarwa ba, masu tunani ma ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin tunaninsu. Amma sai gashi Khadija ta ba da annabi shawari cewa a yi kaza, a yi kaza, ko a bar kaza, ko a yi kaza. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bi, kuma aka samu riba, aka cimma buri. To da rasuwar Nana Khadija ya kasance abubuwa da dama sun nemi su rikice a cikin harkan addinin musulunci. Don a wannan shekara ta 10 bayan hijira, wato shekara ta 10 da annabci, afwan, shekara ta 10 da annabci, ya kasance ga mutuwan Abu Talib, sannan ga mutuwan Nana Khadija radiyallahu anha. To ai abubuwa ba mamaki kuma sun zo ƙarshe kenan. Ana iya samun matsala ko ana iya samun matsaloli, alhali Allah ta'ala ya turo waɗannan abubuwa a matsayin jarrabawa ce, domin a jarrabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a gani yaya zai tsaya da kafansa ne ko kuwa dole sai waɗansu sun taimaka masa, tunda shi annabin Allah ne, manzo Allah ne, yana da kariya ta musamman daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba sai ya dogara da wani ba, ya dogara ga Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi. Lallai ka dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayye wanda baya mutuwa. Idan ka riƙe ubangida wane, wata rana za a ce baya nan. Idan ka riƙe uwar gijiya wance, wata rana za a ce bata nan. Kana da wane shine oganka, wata rana za a ce baya nan. Amma Allah yana nan, alhayyul ladhi la yamut, wa sabbih bihamdihi, kuma ka yi tasbihi tare da godiya gare shi. Ko yaushe ka rinka yin tasbihi kana girmama shi, kuma ka rinka godiya ga Allah ta'ala bisa ni'imomin da ya maka.
Wa kafa bi zunubi ibadihi khabira, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da bayi suke aikatawa mai kyau ko maras kyau, musamman ma laifuffuka. Idan mutum ya aikata laifi a ɓoye, to duk ɓuyan da ya yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. To a wannan shekara ta 10 da annabci, a shekaran da Allah ya karɓi ran Abu Talib da kuma Nana Khadija radiyallahu anha, waɗansu malamai sai suka yi la'akari a bincikensu, sai suka rubuta ko suka yi ishara ko tunaninsu ya gwada musu ya kamata a kira wannan shekara da amul hazan, bi ma'ana shekara ta baƙin ciki, mawuyacin shekara, wanda a rayuwar manzon Allah, wato aka ɗauko wannan shekara, shekara ce wanda yake bata da daɗi. To amma kuma waɗansu sun yi mulahaza, sun ce a kira wannan shekara shekaran baƙin ciki ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda akwai dalilai kamar haka. Abu na farko, mutuwan Abu Talib, duk da kasancewa wani garkuwa ne ko shamaki ne ga annabi, to ire-iren waɗannan abubuwa, wato kamar a ce rashin wani shamaki ko garkuwa, wannan jarrabawa ce a cikin rayuwa, amma ba za a ce abin bakin cikin da za a yi ta yayata shi ne wanda yake babu hikima a ciki ba, a'a. Haka ma rasuwan Nana Khadija radiyallahu anha, wannan shi yake gwada Allah shine rayayye tsayayye, amma duk saura duk abin da yake koma bayan Allah, wa kullu abin da ya kasance wa ma kalallaha batilun, duk abin da yake koma bayan Allah to shirme ne kawai. Bi ma'ana ba za a amince masa 100% ba, don wata rana ana iya neman sa a rasa. Abu na biyu, a wannan shekara ta 10 da annabci, Allah ta'ala ya kaddara manzo Allah ya tafi Ta'ifa, ya je wa'azi, wajen dawowa ka samu wani banasare ya musulunta, za mu samu bayani nan gaba. Sannan aljanu suka zo suka musulunta, shi ma bayani zai zo nan gaba. Sannan waɗansu suna cewa a shekaran ne ma shekara 10 da annabci manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, wanda shi ma za mu samu bayaninsa nan gaba. Saboda haka a shekara guda in an samu abin bakin ciki da ɓacin rai, to kuma an samu abin farin ciki da ci gaba. Shi yasa a kira wannan shekara da amul hazan, wato shekara na bakin ciki, to wannan kuskure ne. Sai dai a ambaci mai yiwa abin bakin ciki, amma a laƙaba wa shekaran shekaran bakin ciki, wannan kuskure ne. Da ya kamata a ce a Madina ma lokacin da aka zo shekara ta 3 bayan hijira da aka je yaƙin Uhud, aka kashe musulmi sun kai wajen kusan 70 jarumawa daga cikin musulmi aka kashe su, yaƙi ya rikice, abubuwa suka lalace, shaiɗan ya ruɗa al'amura. To ya kamata a kira wancan ma shekaran bakin ciki, ko kuma shekaran da aka kashe mahaddatan Alkur'ani wanda manzon Allah ya tura su su karantar da waɗansu, shi ma nan gaba za mu samu bayani, wanda aka je aka kashe su gaba ɗaya, sai da manzon Allah ya wata guda yana yin kunutu, yana cewa ya Allah ka la'anci wane, ya Allah ka la'anci wane, ya Allah ka la'anci kabila kaza, Ra'ila wa Zakwana, Allahumma la'an Ra'ila wa Zakwana wa Usayya asatillaha wa rasula. Ya Allah ka la'anci waɗannan sun saba wa Allah da manzonsa, Allah ka tsamar da wane, ka kuɓutar da wane, ka tsamar da wane. Har sai da Allah ta'ala ya saukar masa da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Maza Allah ya bar yin alkunutu. Sannan daga baya waɗansu daga cikin waɗanda suka yi wannan barna suka zo suka musulunta, wasu ko sun tafi haka. To shi yasa a keɓance wata shekara daga cikin shekarun rayuwar annabi a ce shekaran bakin ciki akwai gyara. Tunda dai kamar yadda muka ambata, a wannan shekara Allah ya karɓi ran Abu Talib, lallai babban jigo ne, kuma an yi hasara. Sannan babban hasara rashin Nana Khadija radiyallahu anha, uwar gidan annabi kuma uwar 'ya'yansa, kuma wanda ta fara imani da shi, wanda ta taimaka masa da dukiyarta, wanda ta agaza masa, sannan kuma wanda ta kasance ita kaɗanta a gidansa, bai ƙara mata kowa ba, ita kaɗai ta zauna. Wannan babban hasara ce. To kuma a shekaran waɗansu suka fara karɓan addinin Allah, aljanu ma waɗanda yake su ba mutane ba ne, Halittansu daban ne, masu wuyan sha'ani, suka fara karɓan addinin Allah. Allah ta'ala ya ba da labari cikin Kur'ani. Kuma ga Isra'i da Mi'raji, wanda babu wani annabi da ya taɓa yin Isra'i da Mi'raji. To duk a wannan shekara ce waɗannan abubuwa suka faru. To kun ga bai cancanta lalle a kira wannan shekara shekaran bakin ciki ba. Kuma hakika kamar yadda muka yi bayani, lalle waɗannan abubuwa da suka faru sun sanya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara tunanin ya nemi mafaka a wani gari daban, tunda yanzu babu Abu Talib, ba mamaki a ci gaba ko a ƙara wahalhalun da ake yi ko ake ƙirƙiro masa fiye da na da, tunda yanzu babu Khadija bintu Khuwailid, tunda ita ma wato wata babbar kariya ce ga barin azabtar wanda ake yi ko wulakanci ko kaskanci, tunda tana da kuɗi, sannan tana da 'yan uwa masu daraja, ita karan kanta tana da kima, ana ganin martabanta, ko don saboda ita ma ba a taɓa annabi. To yanzu an rasa su. To ina manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai koma, tun da garin Makka yanzu ta yi zafi, garin Makka ta ɗumama, garin Makka ta tafasa, abubuwa na ainihin damuwa sun tabaibaye annabi. To shine ya fara tunanin ya kai ziyara waɗansu wurare, wala Allah a samu waɗanda za su yi imani da shi, waɗanda za su yadda da ainihin saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. To idan an samu jigajigan mutane waɗanda suka yadda da saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, to zai iya komawa wajensu ya ci gaba da yaɗa addini, tunda dama Allah ta'ala ya aiko shi domin ya yaɗa musulunci ne, ya karantar da alkur'ani, ya musuluntar da mutane. Dun babban aikinsa kenan. Annabi ba ya zo duniya, ko annabin rahama manzon Allah annabi Muhammad, ba wai ya zo duniya ne don ya tara jama'a, ya tara mata, ya tara 'ya'ya, ya tara kuɗi, ya yi suna, ya shahara, ya yi yaƙe-yaƙe. Ba don wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi ba. Allah ya turo shi ne li yukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, domin ya fitar da mutane daga dufai na kowane irin bala'i da fitina da jahilci da kafirci da cuwa-cuwa da zalunci zuwa ga haske na musamman. Ya sa ka ambaci haske guda ɗaya ne, hasken ilimi guda ɗaya ne, hasken addini guda ɗaya ne, hasken amana guda ɗaya ne, hasken gaskiya guda ɗaya ne, hasken ibada ma guda ɗaya ne. Da yukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, domin ya shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. To don haka dole manzo Allah ya yi tunanin neman mafaka a wani wuri daban. Sannan kuma tun da Nana Khadija Allah ya karɓi ranta, dama ita kaɗai ce a gidan annabi, manzo Allah zai zauna shi kaɗai ne? Ba zai yiwu ba. To shine manzo Allah ya auri Sauda bintu Zam'a, ita ce matarsa ta biyu. Sauda bintu Zam'a annabi ya aure ta, ita ma tana bazaura ne. Sun yi hijira zuwa ƙasan Habasha karo na biyu tare da mijinta wanda ake kiransa As-Sakran, Allah ya karɓi ransa. Tana bazaura sai manzo Allah ya aure ta domin saboda ya daɗa kwantar mata da hankali, tunda tana daga cikin waɗanda suka yi imani tuntunin. Amma fa lokacin da annabi ya aure ta tana da shekaru da yawa. Ita ce wanda suka zauna a birnin Makka tare da annabi na tsawon shekaru 2 da wani abu kafin manzo Allah ya hijira ya tafi Madina. Sai dai kafin ya je Madina sai kuma ya aure Aisha yar Abubakar, yar abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu, bi ma'ana Siddiqa binti Siddiq. Sai ya aure ta a wannan shekara. To wannan auren da suka yi bata tare ba, don an ce tana da wajen shekaru 6 ko shekara 7 aka ɗaura musu aure da annabi, bata tare ba sai bayan shekaru 3 bayan annabi ya koma birnin Madina, a lokacin tana da shekaru 9 ko shekaru 10. Babu mamaki don annabi ya aure ta a wannan shekara, don waɗansu suna cewa ai yarinya ce bata kai kaza kaza ba. A wata nahiya yar shekara 6 ko 8 sai ta ɗauki uwarta ta yi yawo da ita, kai sai ta ɗauki ubanta ma ta yi yawo da shi, saboda ta cika ta batse, ko saboda ta yi jiki tana da ƙarfi, sai ta ɗauki uwarta a kafaɗa ko ta ɗauki ubanta a kafaɗa ta yi yawo da shi, yar shekara 6 ko 7. To balle ma wannan da aka ɗaura mata aure shekara 6 ko 7, kamar yadda Ibn Sa'ad ya ambata cikin at-Tabaqat, Wanda mahaifiyarta ta yi ta tattala ta, tana ba ta abinci a cikin shekaru 3 ɗin nan, sai gashi ta zama bulbul. Saboda haka bayan da annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai Nana Aisha radiyallahu anha sai ta tare a gidansa. To duk waɗannan mata na annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai ƙarin bayani a kansu nan gaba insha Allahu ta'ala, a lokacin da za mu yi bayani dangane da matan manzon Allah ɗaya bayan ɗaya, domin cikiton bayani akan rayuwan annabi rahama, rayuwan manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama. To amma idan mun dawo baya, ala ayi halin, lokacin annabi ya fara tunanin bayan mutuwan waɗannan bayan Allah, annabi ya fara tunanin neman mafaka, ina zai je ya samu mafaka inda zai ainihin makale domin ya yada addinin Allah. To a ƙarshe sai yanke hukunci ya tafi ƙasan Ta'ifa, ya je ya musu wa'azi, wala Allah su karɓa. Wannan shine darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.